Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ku za mu ci gaba. Ganin yadda ya kule ya sa Abu ya kyalkyale da dariya ce, "Hajiya, kyakkyawar gaske kika ce? Kai, masha Allah, Zain abokin arziki ya samu mace nuna wa sa'a," in ji Abul yana ƙunshi dariyarsa. Gyara zama Uncle Bashir sannan ya tattaro duk wata nutsuwar sai ya ce mata, "Hajiya, Zain yana da aiki mai mahimmanci. An mishi magana ya ce babu inda zai je har sai kin samu lafiya. Hajiya, idan har yanayin jikin naki da dama-dama ne, don Allah ki bari ya tafi, kin ji ko?" Kallonsa ta yi kafin ta ce masa, "Auta, abubuwa suna kunno kai. Tsoron Zaina kar ya yi nisa, wasu abubuwan su sake rikicewa yasa nake jin babu daɗi a raina." Miƙewa ta tana faɗin, "Allah ya tsare ya kiyaye masa hanya, ya tafi kawai." "A'a Hajiya, tun da baki so, ai sai ya zauna," Uncle Bashir ya faɗa ran shi a matuƙar ɓaci domin ya fara hango son kai a al'amarin Hajiya. Dan haka ya tashi shi ma ya bar faɗinta gaba ɗaya. "Hajiya, ba ƙaunar Zain kike yi ba, domin sai kin ga ci gabansa ya zo sai ki dinga daƙilewa. Duk cikin jikokinki babu mai kashe uzurinsa domin ki sai shi, amma hakan ba zai sa ki duba al'amuransa ba." Ya tashi shi ma ya bar gidan don takaici ya kama shi sosai. Ko da ta shiga ɗaki, shiru ta yi tana kallon windo ɗinta don gani take yi ba su san waye Zain ba har yanzu. Ba su san me ake shirin yi a rayuwarsa ba. Tun daga lokacin da Abida ta ce ba za ta iya ba, ta fahimci ta kowace fuska za a iya farautar rayuwarsa. Duk wani mai imani ya san waye Zain, to mafi alkhairi ya kare rayuwarsa kawai. Ta jima zaune kafin ta kwanta. Tun daga kwanakin abubuwa sun sauya sosai. Shi ƙoƙarin shi jikin Hajiya ya sauƙi ya tafi, amma kamar wanda ake sake hura mata ciwa. Ƙiri-ƙiri Uncle Bashir ya ɗauki fushi sosai domin ya gano Hajiya kawai tana haka ne don kar Zain ya yi nisa da ita. Don haka ya zuba mata ido kawai. Haka aka cinye sati 2 babu wani canji. Aka yi mishi magana ya kuma roƙon sati 3. Haka suka ƙara masa don ba yadda suka iya. A nan ne baban shi ya mata magana ya ce mata, "Hajiya, kin saka kowa yana min kallon marar son ci gaban ƙasa. Ya za a yi a ce Zain zai tafi aiki amma ki hana shi? Fi sabilillahi Hajiya, duk yaran gidan nan babu wanda kika hana shi ci gaba kamar Zain. Gaskiya ki yi ikonki a kanmu, shi kan ki bar shi ya yi nashi rayuwar. Ko uwar shi ba ta da iko da shi kamar yadda kike da iko da shi. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ki bar shi ya tafi aikinsa." "To, ya tafi, na hana shi ne? Da za ku saka ni a gaba da magana sai ka ce na hana shi tafiya? Sai ya tafi, Allah ya bashi sa'ar tafiyar. Ni na fi kowa farin cikin hakan. Ubangiji ya albarkaci abin da zai je yi ya kuma sanya masa albarka. Ya kare shi daga sirrin maƙiya. Allah ya bashi lafiya da kuma nisan kwana." Daga haka ta juya abinta tana share ƙwalla. Ƙarshe rarrashinta suka shiga yi, da ƙyar suka shawo kanta suka samu ta amince da tafiyar tasa. Zain bai sani ba, yana can yana neman asibitin da za a kai ta jinya. Dole sai da suka kai ta Germany. Haka ya gama shirya komai da komai ta intanet, ya shiga falonta ya samu iyayensa a zama a gefenta ya ce mata, "Mata ƙarfe, na gama shirya miki tafiya ganin likita a Germany. Kin gani za ku tafi da Uncle Bashir da kuma Abul. Sai Anti Rukayya dole za ta yaye Annur domin za ta yi jinyarki. Shi ma Abul katse mashi uzurin shi na yi domin yana me yasa ka katse masa uzurinsa?" Baban shi ya tambaye shi. "Duk duniya ba ni da wanda na yarda da shi ya zauna kusa da ahalina sama da Abul Kairi. Shi ne zai zauna da ita kamar ni. Ka fahimta?" Sannan ya ce, "Na so a ce da ni za a je, amma na san za ku wuce sati 3 da ganin likitan za ku dawo. Ina za ka?" Ɗago kai ya zuba mata idanu a hankali, ya riƙe hannunta yana matsa yatsun hannunta a hankali. "Zan tafi aikin da na faro ban ƙarasa ba. Allah ya maka jagora. Ka zama mai yawan taimakawa wanda ya nemi taimako a gare ka." "Insha Allah Hajiya, zan yi hakan. Yaushe za ka tafi?" "Sai na ga tafiyar ku," ya faɗa mata. Wayar ce ta yi ƙara ya ɗauka. "Na gode don ubanka, idan ka gama ka dawo, tafiyar ku ranar Monday ne." Wani uwar ashariya Abul ya lailayo ya maka masa. "Na gode jikan Barbusa ba magujan asali," ya katse wayar. "Uncle Bashir, muna da kyakkyawan alaƙa da hukumar sojar Germany. Sun ba da gidan da za ku zauna na tsawon kwanakin da za ta gama ganin likita ku dawo.
Gashi nan na tura saƙon komai a kan ka. Kana isa ƙasar za su zo ɗaukar ku a airport. Sannan wannan shine katina da aka bani shekara 2 da suka wuce. Komai na cikin kuɗin da za ku kashe da sauransu a nan za su ɗauka. Ya miƙa masa katin da komai da duk wani abin da za su buƙata a can ɗin. Sannan ya ce, Hajiya, na gama miki, jibi Monday za ku tafi. Murmushi tai tana faɗin, Allah ya hana ka kuka lokacin da aka saka ka kuka. Allah ya baka macen da za ta zame maka garkuwa a rayuwarka. Amin ya Allah. Daga ranar baya zama, kullum yana can yana ta zirga-zirga. Haka ana gobe za su tafi ya samu iyayen Abul. Shi kan baban Abul yana matuƙar alfahari da abotar Zain da kuma ɗansa. Haka ita ma uwar Abul ɗin, domin ta san Zain ba zai taɓa wulaƙanta mata ɗa ba. Ƙarshe yarda ya sa ya ɗauki komai ya bashi. Ya roƙe su idan suna buƙatar wani abu su yi masa magana, zai turo musu sojoji biyu su zauna domin taimaka musu a wasu abubuwan da za su taso. A'a Zain, ka san ina da yara a shaguna na. Abul ɗan boko ne, yanzu ne na ga har yana shiga harkar kasuwanci na. Amma fata na ka ci gaba da saka shi a hanya akan bibiyar mata. Abba insha Allah zai daina. Kuma ma yanzu ai Abul ya rage ganin 'yan mata su burge shi. Ya ci gaba da addu'a, ni kuma zan ci gaba da taya shi kamar yadda muka saba. Allah ya muku albarka. Ya batun aure? Shafa kai yana faɗin, insha Allah muna kan hanya. Allah Ubangiji ya yarda. Amin ya Allah. Daga haka ya yi musu sallama sannan ya bar gida. Ranar kwana zaune suka yi da Hajiya, inda ta yi masa nasiha sosai har da kawo wani ɓangare na zina. Ta yi masa nasiha kamar mai sai wurin ɗaya saura ya sa ta ta kwanta. Washe gari wurin 10 suka wuce Lagos domin har da rakiyar shi. Yana tare da ita sai wurin ƙarfe 5 na yamma jirgin su ya tashi. Suna barin ƙasar ya juya a hankali ya ɗauki baƙin madubin shi na huma ya saka a idanunsa. Sannan daga nan bai wani dogon tafiya ba motar sojoji har biyu suka zo ɗaukarsa, sannan suka wuce da shi Ido. Bai su isa garin ba sai dare wurin ƙarfe 2 na dare a cikin barar suka sauka, aka wuce da shi gidan da aka bashi. Yana shiga ya sauke sallar da ke kansa sannan ya kwanta, don ko abinci ya kasa ci don a ƙoshe yake. Sai da ya gaji don dole ya kwanta. Yau ma kasa riƙe kansa yayi, yana riƙe da ita ya rasa yadda zai yi da kanshi. Baki ɗaya yarinyar ta gama gano kansa. Don haka yana sake wani abu mai shegen daɗi ya farka daga mugun mafarkin da yake, ya ƙara ware idanunsa, hannunsa ya kai kan wandonsa, kunyar kansa ce ta sake kama shi. Tsaki yayi ya nufi banɗaki ya yi wanka, bai san me zai yi da yarinyar nan ba, ta addabi rayuwarsa. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya nufi masallacin da yake cikin barar. Bayan ya idar da sallah aka ba shi mutane huɗu. Samuel, Toby, Faruk sai Obi. Su su huɗu nan suka bi shi har gida sannan ya tambaye su. Kun san labari akan Imad? Miƙewa Samuel ya yi sannan ya ce, sa gashi nan, wannan shine hotonsa. Ya fitar da wayar shi, ƙurawa hoton idanu yana mamakin yadda aka yi bai gane shi ba. Yana tare da 'yar attajiran ɗan kasuwan nan mai kamfanonin sarrafa magunguna. Ƙarshe dai a cikin wannan watar za a yi bikinsu. Bayan an yi bikin festival na Bordeaux, ina jin ku, waye ya san shige da ficensa? Tobi ya tashi yana faɗinsa, akwai gidan shi da yake Newtown. Yana yawan zuwa da wannan yarinyar sunanta Aina'u, kuma ƙawar yarinyar da zai aura ne. Yana da mota BMW, yana yawan hawa motar sosai. Shiru yana nazarin maganar Abul. Idan baka shiga rayuwarta ba, ba za ka gane komai a kanta ba. Don haka ka daina yanke mata hukunci cikin fushi. Kenan yana neman auren ɗaya kuma yana fita da ɗaya? Ya tsinci kanshi da tambayar kansa da kansa. Faruk ya miƙe yana dariya. Ai ba wani abu ba ne ranka ya daɗe. Sannan ita wacce zai aura saboda nasabar gidansu zai aure ta. Domin idan ya auri yarinyar, mulkin da za a bashi zai samu da ƙarfin auren yarinyar ne. Sannan zai zama duniya ba ta mishi kallon mai laifi. Alhaji Abdulganiyu Ademola Adis ba iya magani yake sarrafawa ba, hatta kan 'yan siyasar jihar nan yana taka rawa. Idan ya ba da 'yar shi babu wanda zai fahimci ainihin abin da yake faruwa. Sannan shi ma abin da ya matsa ya aurar da ita bai damu da waye sirkin nasa ba. Akwai wasu abubuwan da suka gabata akan yarinyar. Shi Imad ɗin wallahi kamar ya samu jaka haka yake dukanta. Shige da ficen shi fa.
Ina yake zuwa, sannan kuma me yake yi? Miƙe hau Obiye sannan ya ce masa yana aiki da babban jami'in garin nan. Yadda suka mishi bayani komai, don haka ya sake shiri tare da ɗiban wasu sojojin ba tare da cewa komai ba, ya ba su special duty. Sannan suka bazama cikin neman ƙarin bayani akan Imad. Kwanan shi 5 Abul ya kira shi, sun sha hira, ya tambaye shi jikin Hajiya, ya bata, suka yi magana sosai, sannan suka yi sallama. Haka suka yi ta aiki babu dare babu rana. Satin shi ɗaya a garin aka kira shi suka gaya masa inda suke. Mashin ɗin da aka bashi wanda yake a caɓa da ita ya hau. A asibitin da take aiki yau kwana 4 kenan, Anti Rahmatullah ta mata nasiha sakamakon kama ta da ta yi tana kallon phone bidiyo. Shine kunya ya kama ta, dama Imad da Aina'u suke tura mata, sai ta roƙe su da su daina tura mata. Shine fa Imad ya ji haushi, Aina'u ta turo shi. Ya zo asibitin ya yi tamarinta a gaban abokanan aikinta. Duk wanda ya yi yunƙurin magana sai ya kira sunan shi da matsayinsa, sannan ya ce masa idan har kana buƙatar abincinka ya ƙare ne to zaka iya shigar wa karuwan nan. Ko bata nuna muku waye ita bane ba. Kowa ya gama razana da irin dukan da yake mata, masu bibiyar shi sai da suka biyo bayansa. Shi ne Faruk ya kira zai ke gaya masa. Pickup ya saka, sai black jacket da black face mask, yana shiga cikin ward ɗin da yake dukanta. Gashi irin mahaukacin dukar nan yake mata. Idan ya make ta sai ta faɗi, sannan ya bi ta ya take ta, sannan ya ɗago ta ya sake ɗauke fuskarta da mari, ya haɗa fuskarta da bango. Yana shiga ɗaukar mayafinta ya nannaɗe hannun shi, yana shiga ya shaƙe mushi wuya tare da jan mayafin sosai ya tokare shi. Koma ta yi za ta zube, bai taɓa fahimtar yana da zafin nama har haka ba, sai gashi lokaci guda ya tare ta ta zube a hannunsa. Fuskarta ya kwantar da jini sosai, hancinta da bakinta ya fashe sosai. A hankali ta buɗe idanunta, hawaye na zuba. Ɗauke idanunsa ya daga kanta, sannan ya kalli Rahmatullah. Haka kawai ya ji a ran shi ya yarda da ita. Da idanu ya mata magana, da sauri ta ƙarasa ta karɓe ta. Yana miƙa mata ya juya yana kallon Imad da bai gama dawowa daga duniyar tokaran da ya bashi ba. Ƙwallon rigarsa zan ya ci, ya fara jan shi har waje. Yana zuwa wurin mashin ɗin shi a hankali ya fincike kacar mashin ɗin ya ɗaura a hannun shi, sannan ya fara zane shi da kacar. Dama yana cike da shi, dukan kawo wuƙa ya mishi har ya daina numfashi, sannan ya koma gefe ya ɗago kanshi ya ce mishi matuƙar ka ci gaba da cin zarafinta a cikin mutane sai na wulaƙanta ka kamar yadda kake wulaƙanta kare kawai, ya faɗa cikin tsananin tsanar Imad. Daga Faruk har Tobi sai suka zama 'yan kallo. Asalin dukar da zan yi wa Imad ba asalin dukar da ya kama shi da laifi ba ne, a'a dukar kamar da wani abu a tsakaninsu yake masa. Yana tashi suka yi tafiyarsu, a nan suka bar Imad a yashe kamar kare marar galihu. Mutanen asibitin ne suka kawo mishi ɗauki, aka fara ba shi taimakon gaggawa. Kafin ka ce me har an samu waɗanda suka kira iyayen Imad aka gaya musu ga wani nan ya daki ɗansu a kan titi. Lokaci guda aka juya maganar inda aka ce wai saurayinta ne ya daki Imad ɗin, baki ɗaya aka juya labarin. Su ma kansu ma'aikatan asibitin shiru suka yi domin barazanar da Imad ya daɗe yana cika su da ita. Lokacin da kakan Imad ya kira baban Titilofemi ya gaya masa abin da ya faru, ga sunan a asibiti, hankalin babanta ya yi mugun tashi, don haka ya nufi asibitin. Lokacin da ya isa ya samu Imad sai addu'a maman Imad ɗin take yi masa. Dangi da 'yan uwa suka yi masa ca tare da ciya wannan shine karo na biyu da aka yi dukarsa a kanta, sannan baka ɗauki wani mataki a kai ba, gashi yau an dake shi da kacafa, sai ka ce ba yariman garin nan ba. Wannan ai cin zarafi ne da ƙasƙanci ga masarautarmu, haka zubewar mutuncin masarautarmu ne. Don haka nan da awa 24 ka saka 'yarka a gaba ta fito mana da wanda ya wannan aikin, ko kuma wallahi mu ɗauki mataki a kanta. Matakin kuwa zai iya shafar kai da iyalanka baki ɗaya. Zubewa ya akan gwiwarsa yana faɗin, Kabesi, Kabesi, don Allah ku rufa min asiri, don Allah ku rufa min asiri. Insha Allah za ta gaya min waye yayi wannan aikin. Abuja atan ya nufi ɗakin da Titi take, har lokacin tana sume. Yana shiga ya ga yadda fuskarta ta kumbura, sai ya rasa yadda zai fara magana. Ya tsinci kansa da jin wani abu mai nauyi ya danne masa ƙahon zuciyarsa. Dukar ta yi yawa, sai ka ce marar gata, ya faɗa a can ƙasan zuciyarsa. Haka kawai ya tsinci kansa da kunyar rayuwarsa baki ɗayanta, amma idan ya fito ya magana, Kabesi da iyalansa Za su ga kamar bai fi ƙarfin gidansa ba ne. Don haka yana zaune akan kujerar da yake ɗakin ya kira Tayo ya gaya masa halin da suke ciki. Babu ɓata lokaci sai ga Taye da Kande sun iso, amma sai da suka fara zuwa wurin shafaffe da mai kafin suka zo suka duba ƙanwata su. Yadda aka musu bayani, ai ba wani duka ya mata ba. Marinta yayi suka ci alwashin sai sun mata dukan tsiya, suna ganin halin da take ciki sai jikinsu gabaki ɗaya ya sanyi. Zan kuwa yana sane da haka zai faru, don haka yana komawa bare ya koma ya kwanciyarsa, zuciyarsa ta masa wani irin bugawa. A hankali ya zaro wayarta da ya ɗauka a ƙasan kafar Imad. A hankali ya duba wayar da kyau domin tana cikin fatan. Kunna side lamp ya yi, a hankali ya hango shatin hannunta. Biye ya buɗe wayar, a hankali ya fara duba wayar, ya shiga saƙonta na WhatsApp. A nan ne ya buɗe bidiyo ɗin Aina'u inda take cewa, "Ni kika kira da 'yar iska don na taimaka miki ki rage zafi Titilofemi, insha Allah sai na saka kin gane ni 'yar iska ne, jaka marar hankali." A hankali ta bin saƙon har ya zo kan bidiyon da ta tura mata kusan guda bakwai. Uku na 'yan lesbian ne, huɗu asalin blue film ne. Haka kawai ya ji tsanarta kamar ya bi ta asibitin ya ta ƙwalla da ita. Haka saƙon Imad ya ga wasu hotunan da ya turo mata tare da mata barazana cewa ina da su sun kai guda 100, zan iya sake su a social media, daga na nonuwarki har na gabanki. Cikin ɓacin rai da takaici ya yi sweeping ɗin wayar baki ɗaya. Bai damu da abubuwanta masu mahimmanci ba, ganin idan ya bar wasu abubuwan tabbas zai iya buga wayar da ƙasa. Shi yasa ya goge ya wurgar cikin jakarsa. Dukar da aka yi wa Imad ya haifar da tashin hankali a wurin matasa, domin dai ba su san wanda ya yi dukan ba, amma kuma sun ci alwashin matuƙar suka gan shi sai dai uwarsa ta kuma haifar wani ba dai shi ba. Bayan awa 11 ta farka, yadda ta ji fuskarta ya samu matsala. Hawaye ya zubo mata, idanunta gefe na wurin ya ƙi buɗuwa. Sai hawayen da yake zuba daga cikin idanunta, ta fahimci idan ba sa'a ta yi ba fuskarta ta lalace kenan. A hankali ta lumshe idanunta, tana jin kanta yana mata wani irin nauyi. Shigowar da babanta ya yi da yayyinta ya sa ta kallon su kafin ta lumshe idanunta. Tijilofemi, waye da ke Imad? Domin an ce kamar shi ne ya dake shi a Denmark. A hankali ta mai da kanta gefe tana nazarin ƙwayar idanun shi. Sake buɗe idanunta ta yi a karo na babu adadi, ta shafa gefen fuskarta. Da a ce bai zo ba, maybe da gawa ta za a samu. Ya zo kamar ɗan aiki, ya kuma ceto ni a karo na biyu. Ta ya zan gaya muku waye shi? Ku shiga cikin gari ku yi ta neman sa, babu mamaki ku same shi, amma kar ku yi tsammanin shi kamar ɗan kwikwiyo ne da za ku tasa shi a gaba. Ko ɗai idan kuka je da zafi, ya fi attaruhu zafi. Idan kuka je da sanyi, ya fi sanyi sanyi. Daga haka ta juya musu baya. Haka suka fita don tsiya da ɗaurin gindi, sai gashi an saka tsaro a cikin gari kawai don an daki ɗangwal. Tsabar ana binkicen inda Zan yake, haka suka haukata garin da nemansa. Nan kuwa Zan yana can a barak yana shirinsa. Har kwana 2 babu labarin Zan, sai dai shi Imad a kwana na uku ya farka a matuƙar firgici, yadda yake zuba ihu da tsananin tashin hankali yasa aka yi masa allurar bacci. Satin Titi ɗaya fuskar ta ya saɓi, duk da ta lura da Anti Rahmatullah tana son mata magana akan Zain, amma ta ƙi yarda su yi magana. Ranar da ta cika kwana 8, Anti Rahmatullah ta miƙa mata wayarta da wasu kayayyaki. Amsa ta tana kallon kayan da wayar. Ɗazun wani ya ce a baki. Shakar ƙamshin turarensa ta yi, ta sauka a kan gadon da gudu ta fito waje. Sai kallonta ake bata damu ba, ta nufi wurin da ake ajiye motoci. Tana kallon wurin. "Kina neman wani ne?" Ya ce mata ta bayan shi. Wani irin mutuwar tsaye ta yi kamar an dasa ta. Zagayowa ce ta gaban shi, ya kai hannunsa yana duba gefen fuskarta. "Iskanci ba abu ba ne mai riba. Yana sakawa kina tura mishi al'aurarki, kuma ya biyo ki ya miki shegen doka. Baki ji kunya ba? Idan ka kika sake na kama ki sai na ya galgala namar jikinki yadda ko sunan namiji aka kira sai kin gudu kin ɓoye kanki. Useless." Daga haka yayi tafiyarsa har ya kusan barin wurin ya juya tare da kiran wayarta. Ɗauka ce tana kallon sa. "Ke karuwa mai kallon blue film ko? Ki sake na kuma kama ki, wallahi sai na cire idanunki, karuwa banza wacce bata da daraja. Ya kwanta da ke ya dake ki, ko class ma baki da shi a cikin karuwa."
Wannan aikin jakai ne da dabbobi. Zain Malik, ta kira shi cikin wani irin murya mai cunkushe da kuka. Kika kuma kiran sunana sai na yanke harshenki. Da haka ya yi juyawarsa ya bar asibitin. Dr. Aisha juyawa ta tana kallon Rahmatullah. Waye shi? Shi ta kuma juyawa tana kallonsa a karo na babu adadi. Yau baki ɗaya ba za ta iya ciya komai ba. Shi ɗin kamar mai ceto ne a gare ni. Ban fahimci hakan ba sai da na rasa wanda zai iya tsayawa ya ƙwatar min haƙƙina. Ta ɗago idanunta tana kallon Anti Rahmatullah. Yana zuwa ya tafi a cikin rayuwata lokacin da ya so. Ya bani dariya ta kuma share min tears ɗin da yake zuba behind my smile. Riƙe hannunta Anti Rahmatullah ta tana faɗin, Bahaushe ne, ban san komai a kansa ba, domin brother ɗin shi bai gaya min komai a kansa ba. Sai dai ya gaya min shi ɗin mai gaskiya ne da kuma riƙon amana, da kuma tsayawa duk wanda ya shiga al'amarinsa. Daga haka ta juya ta koma cikin asibitin, sai kuma haka kawai aka daina ba ta kulawar da ta dace. Ƙarshe ma MD na asibitin da kansa ya kawo mata takardar sallama daga bakin aiki da kuma na kora daga aiki matuƙar bata faɗi inda za a kamo Zain ba. Abin mamaki, ita ko tari bata yi musu ba. Haka ta bar asibitin tana zuwa gidansu, babanta ya ce mata, ki haɗa kayanki ki bar min gidana matuƙar ba za ki gaya masa inda yake ba. Na baki nan da kwana 20 washe garin bikin Bodo. Bata ce masa ufan ba, sai kawai ta shiga ɗakinta ta lalabi nan Zain Malik wanda ta rubuta mishi sobi. Ɗauka ya tare da yin shiru, fashe masa tai da kuka. Kira kika yi na ji irin kukan da kike yi ko ko menene yasa kika kira ni? Ko ko kin kira ni ne ki gaya min cewa an kore ki a gurin aiki? Ya ce na bar masa gidansa idan baka zo ba. Aito menene ciki, dama kin saba karuwancinki. Sun yanke lasisin karuwancinki ne da maza suka baki don ki samu damar shiga duniya. Ki samu waɗanda suka saba mu'amala da su ki yi. Ba ka da ƙawazuci ne kai kam? Akan me zan yi ƙawazuci? Ba ni da shi akan aikina, babu ruwana da kowa, don haka ki kashe wayan nan. Kashe wayar yayi, ta fashe da kuka, ta rasa inda za ta saka rayuwarta ta ji sauƙi. Ai kuwa Zain bai kamu musu ba, domin dai suna can suna neman sa. Ya shirya kamar wani likita ya shiga har ɗakin da Imad yake kwance da uban bandeji. Yana shiga suka fita. Rufe ƙofar yana faɗin, don ubanka idan na ce zan yi amfani da ƙarfin da nake da shi tun ranar da na ci ubanka. Da yanzu baka kawo i wannan lokacin ba. Shine za ku kore ta a asibitin nan? Nan da awa 5 ka sa a dawo da ita bakin aikinta. Idan ka sake na dawo, wallahi sai dai ubanka ya haifi wani, dan sai na yanke maka gabanka. Shege ɗan iska. Yana gama faɗar haka ya fice abinsa. Tsabar ya razana kamar zai mutu haka yake ji. Ai babu shiri aka tara a kansa. Wallahi ya shigo. Ku saka ta dawo bakin aikinta domin yana tare da ni, bai yi nisa ba. Wallahi duk tunaninsu akan dakuwar da ya yi ne. Nan kuwa ba haka ba ne, ya ga Zain Malik ne kirikiri. Don haka ko da ya farka zancen dawowa da Titi bakin aikinta ya fara yi, dole a ranar aka tura mata da saƙon dawowa bakin aiki. Wannan shi ake kira baba ma da babansa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.